بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi a cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik a Kitabul Aqdiya, babi na shida, babul qada'i fi da'wa. Wato da yake dai dama babuka da yawa da suka gabata duka suna magana a cikin da'awa din. Wato idan wani ya da'awan wani haƙƙi akan wani, a ƙa'idan albayyinatu alal mudda'i wal yaminu alal mudda'a alaihi ko ala man ankara ɗin nan, to yaya ake hukunci tsakaninsu? Qala Yahya: qala Malikun an Jamil ibn Abdurrahman al-mu'adhdhin annahu kana yahduru Umar ibn Abd al-Aziz wa huwa yaqdi bayna an-nas, fa idha ja'ahu ar-rajulu yadda'i ala ar-rajuli haqqan nazara, fa in kanat bainahuma mukhalatatun aw mulabasatun ahlafa alladhi du'iya alayhi, wa in lam yakun shay'un min dhalika lam yuhallifhu. Wato wannan hadisin ga nan daga Imam Malik, daga Jamil ibn Abdurrahman, ya ce ya halarci majalisan a Khamisul Khulafa'ir Rashidin, a Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, yana hukunci tsakanin mutane. Idan mutum ya zo masa yana da'awa akan mutum da wani haƙƙi, to ba kawai shikenan da ya yi da'awa sai a nemi shaidansa da yamin ɗinsa ko shahidahu ko rantsuwan almudda'a alaihi ba. A'a, ya ce yana fara dubawa tukuna ya ga shin akwai cuɗanya da hulɗa tsakaninsu ko babu. Idan akwai, to sai a yi amfani da rantsuwa, amma idan babu, to sai dai dole an zo da shaidu. Shine abin da ake nufi, saboda zai yi ɗan adam ya iya rantsuwa akan abin da idan ya ɗauki rantsuwan da sauƙi, wato idan bai rantsuwan ba ta da girma a wajensa. A wannan a kan shi mazhaban Malikiya ko al'imamu Malik ya ginu, ko da yake hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai wannan taksisin ba. A abin da ya ce hadisi ya ce shine albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Hadisi bai ce sai idan suna da sanayya da juna ko suna da wata hulɗa da ake zaton ta haɗa su ba. To amma malamai suna da'iman, kamar yadda muka sani, suna amfani da ƙara'in da dama domin taksisin umum ko taqyidin itlaq. Daga cikin ƙara'in ɗin a cikinsu akwai waɗanda suke ƙara'in ne a cikin siyak, akwai waɗanda suke ƙara'in ne lugawiya, akwai waɗanda ba ma lugawiya ba ne. Ala kulli halin, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz bakin aiki da hadisi ba ne, a cikin aiki da hadisi da fiqhun hadisi ne ya fahimci cewa za a duba a ga hulɗan da ke tsakanin waɗannan mutanen, shin da mu'amala tsakaninsu ko babu mu'amala tsakaninsu. Idan akwai mu'amala tsakaninsu, to za a zartar, amma idan babu mu'amala tsakaninsu, wato an san cewan suna wata hulɗa, malamai suka ce hulɗan da take da alaƙa da kasuwanci, suka ce ko da hulɗan masallaci aka yi saɓani, wato ko da haɗuwar masallaci, suka ce haɗuwar masallaci ba hulɗa ba ne, saboda wato kowa ya gina maganansa a nan gwargwadon makaminsa ne, wanda kila ƙimmarsu ko makaminsa da waɗanda ya sani, wanda ƙimmansa a ta yi nisa a cikin fahimtan, zurfin fahimtan wa annal masajida lillahi, a inna hadhihi almasajida la taliqu bi shay'in min umuri dunyakum, to sai ya ɗauki wannan a matsayin cewan ba yanda za a yi haɗuwan masallaci ya zama dalilin haɗuwan wata mu'amala. Amma wanda ya san mutane, ya shigo bariki ya ga mutane, ko da shi kanshi baya yi.
Ya ga yadda ake mahaɗa a masallaci ana ƙulla harkoki, to ba zai mamaki ba idan aka ce masallaci ma na ɗaya daga cikin wuraren da in an san suna haɗuwa. To sannan kuma a irin wannan zamanin haɗuwan waya ma, wato in da wani alama da zai nuna suna waya da junansu ko suna da lambobin juna kuma suna magana ko suna chatting ko wani abu, wato haɗuwa ba dole sai na jiki ba, kamar yadda a zamanin magabata in aka ce wane da wane sun kulla wani abu, to dole sun haɗu ne jiki da jiki. Amma a yanzu a duniya ta ƙara ci gaba. To saboda haka mukhalata da mulabasa dai anan yana nufin da wata hulɗa da wata alaƙa tsakaninsu da ta ƙulla. Idan akwai alaƙa, to za a nemi a cewa a yi rantsuwa. Amma idan babu alaƙa, to kawai ana dagewa, ana tsayawa akan sai dai ya kawo shaidunsa. Wa ashidu da wai adlin minkum wastashidu shahidaini min rijalikum. Sai dai ya kawo shaidunsa, domin ana tsoron kamar yadda aka ce mutane su zama masu sako-sako da addini. Kuma kaga zamani ne yana tafiya, zamanin sahabbai wannan ba mai yiwuwa bane mutum ya rantse ko mun san hadisin da'awan kasama ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, za ku rantse cewa wane ne ya kashe muku dan uwanku? Mutum 50 daga cikin ku za su rantse a ba suka ce, ai Rasulullahi, da mun san shi ya kashe, ai da mun ce shi ya kashe kawai. Ya za mu yi mi rantsuwa akan abin da bamu gani ba? Suka istigrabi, ya za a yi a ce mi rantsuwa akan abin da bamu gani da idon mu ba? Saboda ba su rantsuwa sai da yaƙini, saboda za sun zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da fa da rawasibul jahiliya, amma saboda ƙarfin hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba dadewar rawasib na jahiliya, mutum ya yi shekara 50, 40, 60 yana tambele a jahiliya. Kun dai san jahiliya, maguzanci. Amma ya zo ya haɗu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin kwana ɗaya a wanke shi a mai da shi mala'ika. Ko in ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum innaka mru'un fika jahiliya, kawai dai wani abu ne wanda inda mu mutum zai yi wannan abin a zamanin mu sai a ce radiyallahu anka. Abin da yayin aka ce mashi fika jahiliya. Allah ya kara musu yarda. Wannan lamari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga an zo zamanin Umar ibn Abdul Aziz, abubuwa suna canzawa, ga abin da yake faɗi wanda kawai shekaru ne 60 da wani abu, ko da ba a faɗi cewan a lokacin da yake gwamna a Madina ne yake wannan hukuncin, ya fi kama da ya zama a lokacin da yake gwamna a Madina. Idan lokacin da yake gwamna a Madina, kaga hijira na da shekara wurin kamar 60 da wani abu, watan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙasa da shekara 50. Wa huwa yaqdi bainan nas. Okay, to mulabasa ahlafa alladhi du'i alaihi wa in lam yakun shay'un min dhalika lam yu'allifu. In ya zama babu wata alaka tsakanin su, to ba zai nemi ya rantsan ba. Qala Malikun wa ala dhalika al-amru indana annahu man idda'a ala rajulin bi da'wa nuzira, fa in kanat bainahuma mukhalatatun aw mulabasatun uhlifa al-mudda'a alayhi, fa in halafa batala dhalika al-haqqu anhu, wa in aba an yahlifa wa radda al-yamina ala al-mudda'i fa halafa talibul haqqi akhadha haqqahu. Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, kaga yana amfani da hallafa da ahlafa saboda duk ma'anansu ɗaya a wannan wajen. Watan da Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce akan wannan lamari a wajen mu yake, wanda ya yi da'awan wani haƙƙi akan wani mutum, za a duba a gashin akwai wani lamari tsakaninsu, akwai wani hulɗa, akwai wata alaƙa, akwai wata mu'amala da take haɗa su, akwai wata cuɗanya da take haɗa su. Idan haka ne, to shi idan akwai, to shi kenan, sannan sai a nemi shi almudda alaihi yayi rantsuwa cewan ba abin da aka yi da'awan ba gaskiya bane. Wato wannan ana nufin in mutum yayi da'awan abu ba ya da bayyana, ko ba ya da bayyana, to definitely kaga abin da za a tafi zuwa gare shi ne rantsuwa. To sai a nemi mutumin ya rantsuwa in akwai wata hulɗa. Amma idan babu hulɗa, to ba za a nema ba. Wa in aba an ya halifa, idan aka nemi ya rantsuwa sai ya ƙi rantsuwa saboda dalili daga cikin dalilai mabambanta da za su iya sa mutum ya ƙi rantsewa, a duk da bai yadda da hukunci ba, amma dai shi ba zai rantse ba saboda dalilansa, kamar yadda muka gani misali na wanda suka rasa abin gadon su ko a hadisan da suka gabata.
Wa raddal yamin ala al-mudda'i, idan aka mayarwa shi mai da'awa rantsuwa, fa halafa talibul haqqi, to akhadha haqqahu. Idan shi ya rantsuwan bayan shi wancan yayi nukuli, shi almudda'a alaihi, to idan talibul haqqi yayi rantsuwa, to shikenan sai ya karɓi haƙƙinsa. Amma duka wannan dai da sharaɗin ya zama akwai mukhalata tsakaninsu. Babul qada'i fi shahadati subyan. Wannan babin yana magana akan yin hukunci qada a cikin shaidan yara ƙanana. Mun sani ƙa'idan shaida dai, yaro ƙarami ba za a karɓi shaidansa ba, saboda daga cikin shuruɗu shahada mene? Al'adala ko? Al'adala. Daga cikin shurut na adala albulug, ko ba haka ba? Albulug, dole yaro ya zama ya balaga dan ya zama a yi masa hukuncin adl. Da yake shahada da riwaya suna da alaƙa mai ƙarfi, kamar yanda al-Imam al-Qarafi ya magana ko da yanda ya ta ƙoƙari wajen ganin ya bambanta su, ya ce da lokacin da ya ɗauka na ƙoƙarin ya ga me yake bambanta shahada da riwaya. Suna da alaƙa mai ƙarfi. To amma riwaya a nan ta bambanta da shahada, to da shahada tana ta'alluki da haƙƙin wani. Da haka riwaya, idan an san mutum zai iya tahammul, watan ya aƙilu, yana gane abubuwa, zai iya tuna abubuwa, kuma lokacin da zai ada'in, a ƙaulin jamhur, lokacin da zai ada'in ya zama adil ɗin, to zai iya ba da shaida, zai iya riwaya. Ina fatan mun fahimta. Matukan dai lokacin da ya tahammul ɗin a yaƙil, zai iya tunawa, zai iya ganewa, zai iya rarrabe abubuwa. Shi kuma baiwar rarrabe abubuwa mutane mabambanta ne. Akwai wanda zai iya tuna abin da ya faru yana ƙananan shekaru ƙwarai. Akwai wanda kuma duk abin da ya faru kila bayan ya kai kamar shekara 7, sai ya kai kamar shekara 7 yake iya tuna, sai abin da ya faru bayan ya kai kamar shekara 7. Akwai wanda yana tuna abin da ya faru tun yana kamar shekara 3, ko kila a sami ƙasa da haka, Allahu a'lam. Aqaltu majjatan majjahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi waji, yana shekara nawa ne ya faɗi wannan? Bai fi shekara 2 zuwa 3 ba, ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ga Muhammad ibn al-Hanafiya, mun ba da labarin shi, udkhila ala Umar, yana ɗan tuna Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kuma ya rasu, Sayyidina Umar ya rasu shi bai kai shekara 3 ba. To don haka dai shahadatu subyan. To amma shi ita ma shahadar za a iya mata wannan hukuncin, domin ita ma shahadan wasu malamai sai suka ce to idan abu ya faru tsakanin yara za a karɓi shaidan a wannan lokacin, amma ba za a yi hukunci da shaidan ba, za a yi documenting, a bar shi a record. Idan ya zo daga baya bayan ya balaga ya kuma tuna ya tabbatar, to sai a infaf, sai a zartar. Amma idan bai tabbatar, ce kai wannan fa lokacin kawai dai wani ne ya sa ni in ce haka, ko ba gaskiya ba ne. To kuma ka san shi yaro gaskiya yana da wani abu. A malamai suna cewa wato yaro yana da wata ɗabi'a ta irin sahuhun mutum, saboda dama ƙarancin wayo ne ko? Ka san ce wai mutum irin ni ban san sunayen ba ne da Hausa, irin mutumin wanda za a gan shi kamar irin masu dolayen nan haka. Ka san an ce suna da wani irin baiwa na musamman, suna da baiwa da yake Allah yana da yanda yake rabon baiwa. Akwai ayyukan da in kana so ka sami aikin accurate, to irin su ake sawa, saboda su ba su da wayan da za su yi amfani da shi su yi zalunci. Saboda haka in kana son ka sa wani aiki wanda kake buƙata a yi maka reporting abu yanda ya faru, yanda ya faru, irin na baba ya ce in ce maka baya nan, ko yanda ya faru, to ka sa irin su. Su baiwan da Allah ya masu kenan, za su yi reporting abu yanda yake, ba za su canza komai ba.
Akwai yaran da suke haka, akwai yaran da kuma su za a iya, in aka firgita su aka ce musu in kuka faɗi za a yi muku kaza, to za su yi shiru, ba za su faɗa ba. Ala kulli halin dai, wannan yasa shahadan yaro ba a an yi saɓani da yawa. Wasu daga cikin a'imma suna ganin za a karɓi shaidan yara kamar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Wasu kuma suna ganin ba za a karɓi shaidan yara ba mutlakan, kamar Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, kamar Abu Hanifa a cikin a'imma yana ganin saboda ya dogara da zahirin faɗin Allah kawai, wastashidu shahidaini min rijalikum, yace ba a ce min subyanikum ba. Saboda haka ar-rijalu aka ce, ar-rajulu kuma kowa ya san wallazi mabalaga mablaga. Saboda haka ba yara ƙanana ba su cikin waɗanda za a nemi shaidan su. Wa ashidu dhawai adlin, wal ijma'u anna sabiyya la yakunu adlan, saboda ba wai lam tatahaqqaq fihi shurutul adalati ko. قال يحيى: قال مالك عن هشام بن عروة أن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما كان يقضي بشهادة الصبيان فيما بينهم من الجراح. Wato an ruwaito wannan hadisin ga yanan da isnadin shi daga cewa Abdullahi ibn Zubair, Allah ya kara masu yarda, ya kasance yana karɓan hukunci, yana hukunci da shaidan yara a tsakaninsu a cikin rauni. Idan yara suna tsakaninsu babu babba, an sa sharuɗa da yawa malamai, ya zama babu babba a adali a wajen, babu tsakaninsu ne, ba su rabu ba, kafin su rabu suna wajen tare aka ɗauki shaidan, ba a sami ɗan rabuwa, yaro ya ɗan shiga gida ko ya ɗan shiga lungu da wani da sauran dai abubuwa. Sannan kuma ba yaro ɗaya ba ya ce ga abin da aka yi, a dole sai an sami yara da yawa sun tabbatar haka dai. A yaqdi bi shahadati subyani fima bainahum min aljirah, wato yana karɓan shaidan yara a tsakaninsu saboda abin tsakaninsu ne ya faru. Kamar yadda ake karɓan shaidan mata, akwai inda mata ma biyu suke zama matsayin shaidu biyu ɗin ko a cikin abin da ya shafi mata zalla. To haka su ma yara abin da ya shafe su wajen wasan su ne, suna can suna wasan su, abin ya faru. To ai kaga ba za a ce jubar ba, ya kamata ya zama za a yi hukunci. In kuma za a yi hukunci, to koko kila ma ba wai in za a yi hukunci to dole ya zama a san yadda abin ya faru. Daga cikin hanyar da za a sani shine a ganin su Abdullahi ibn Zubair, kamar yadda nace ya saba da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas a nan wajen. Shi Abdullahi ibn Abbas yana ganin ba za a karɓi shaidan yara ba kwata-kwata, kamar yadda wasu daga cikin a'imma suka tafi akan wannan fahimta. Qala Malikun: al'amru al-mujtama'u alaihi indana. So da kaga al'amru al-mujtama'u alaihi indana anan yana nufin ahlal madinati kenan ko? Duk da yake ma indana, kamar yadda muna yawan bayani, in ya faɗi indana zai iya nufin ɗaliban makarantar Sayyidina Umar a cikin ma ahlul madinatin, wanda suke ɗaliban makarantar a Sayyidina Umar sanannu, su Abdullahi ibn Umar, Nafi', duk dai yan wannan makarantar wanda Imam Malik ya tasirantu ƙwarai da ita, ko kuma inda na ahlul madinati, ko inda na fuqaha al-amsar, duka yana faɗi. Anna shahadatu sibyan tajuzu fima bainahum min al-jirahi wa la tajuzu ala ghairihim, wa inna ma tajuzu shahadatuhum fima bainahum min al-jirahi wahdaha wa la tajuzu fi ghairi dhalika idza kana dhalika qabla an yatafarraqu aw yukhabbabu aw yu'allamu, fa in iftaraqu fala shahadata lahum illa an yakunu qad ashhadu al-udula ala shahadatihim qabla an yaftariqu. Imam Malik ya ce lamarin da yake abin tarayya a kai a wajenmu shine shaidan yara ƙanana tana karɓuwa a tsakaninsu a cikin abin da ya shafi raunuka, amma ba ta karɓuwa cikin sauran abubuwa. Wato ba yana nufin cewa ba za su shaida akan wani daban ba, yara su shaida akan manya ko su shaida akan wasu mata ko kan wani abu, a'a, sai dai tsakaninsu. Tana inganta ne kawai a shaida a tsakaninsu su yara da junansu. Kuma sannan ba za su shaida akan abin da ba jirah ba, za su shaida akan mu'amalan kuɗi ko shaida akan wani abu daban ba dai, sai dai akan jirah kawai. Wala tajuzu fi ghairi dhalika idza kana dhalika qabla an yatafarragu.
Shi ma kuma sharaɗin shaida a cikin jirah ɗin sai idan ya zama kafin su rabu ne, suna wajen tare gaba ɗaya, suka ba da, aka sami wasu daga cikinsu suka ba da shaida ɗin kamar yadda muka faɗi. Aw yukhabbabu, wato qabla an yatafarraqu aw yukhabbabu, saboda dama abin da ake tsoro idan suka rabu shine wani zai je ya ziga wani, ya ce ka ce wane ne, ka ce wane ɗan gidan wane ne, in ya san wane na da kuɗi zai iya biyan diya, sai ce ka ce wane ne, ko yana da wata alaƙa mara kyau da wane, yana son ya sa baban shi ya shigar da shi. To kafin su rabu a sami wani ya zigi, ya ziga wani yaro cewa ya igra'in shi, ya tahbib ɗinsa akan ya ce wani abu. Au yu'allamu, ko kuma a koya masu a ce, ko da ma misali an ce me ya faru, ya ce ai kaza kaza, sai a ce to ga yanda zaka faɗa, ga yanda zaka faɗa. Kaga wannan ba ziga bane, nau'i ne na dai gyara da koyawa. To kuma a shaida ana son yaro ya faɗi ainihin abin da shi zai faɗi ne, dan daga shi ne za a gina hukunci, ba abin da wani mai hankali ya masa dictating ya faɗi ba. Fa in iftaraqu, idan suka rabu, fala shahadata lahum illa an yakunu qad ashhadu al-udula ala shahadatihim qabla an yaftariqu. Idan sun rabu to babu maganan kuma waninsu ya bada shaida, sai dai idan sun kasance kafin su rabu din suna wajen, wani adl ya zo ya same su, yaya waye jima wane rauni? Ce ai wane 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 ne, ce wallahi wane ne, shi kuma adl ne, amintacce ne wannan, to shi ba laifi, sai a dogara da shaidarsa cewa eh, yaran sun sanar da ni tun suna tare kafin su rabu, ba wani babba da ya shigo cikin su balle ya sa su su yi ƙarya. Ko da yake wannan duka shi ma fa yaran kowane zamani suna da kalansu. Dan yanzu yaran wannan zamanin Allah da ya kyauta, yaran wannan zamanin Allah ya kyauta, zaka iya samun yara su biyan ne lam yablugu mablagh al-hilmi, Allah ya kyauta, al-hulm. Amma in suka yi wani abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka a yaran da ake nufi wanda suke yara irin na wancan lokacin, amma yaran wannan zamanin ba ina nufin shaidan za ta canza da sauransu, wata ina nufin yuyuwan ƙaryan ba tare da an ziga su ba yanzu yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Yara ƙanana masu ƙananan shekaru, saboda dalilai da dama, yara sun fita daga fitransu, sun fita daga ɗabi'ansu na yara ƙanana saboda dalilai da yawa, kalle-kalle, mu'amala da abin da bai dace da yara a wannan shekarun ba, da sauran abubuwa da yawa sun fitar da su daga ɗabi'an yaro mai irin shekarunsu. Haka za su iya ɗauka. Muna tahowa a tafiya shekaran jiya, sai irin yaran da suke tsayawa akan hanya da sunan suna gyaran titi ɗin nan daga Kaduna zuwa Abuja, sai aka baiwa wani yaro, suna da yawa, aka ba shi ɗan wani abu. To su biyu ne suka kewayo ta inda aka ba su ɗin. Sauri sai ya ce ma ɗan uwan nashi, mu ɓoye, mu ɓoye kar su gani, da sauri mu ɓoye kar su gani. Kaga yaro a wannan shekarun wai ya san shi ma in ya karɓi abu ya ɓoye. So zahara fasadu fil barri wal bahri wa alal minbari, ko wallahi wato abin akwai ban tsoro. Yara ƙanana wai har shi ma ya san ya ɓoye kada yan uwan shi. To kuma kaga dama wannan in ya zama shugaba a kowane mataki, tun yanzu ma yana shugabancin wannan level ɗin. Da yaro in ka bashi yana sauri ya nuna ga abin da ya samu, ga abin da aka bashi, yana sauri ya ishrakin yan uwansa, ya shigar da su cikin amfana da wannan abin. Yanzu kuma wannan an bashi yana ƙoƙarin wai ya ɓoye kada waɗancan su ga abin da aka miƙa masa. To kaga abin da suka gina wannan abin muna ganin shi kamar ƙaramin abu, wallahi ba ƙaramin abu bane, ba ƙaramin abu bane. Kuma in za a gwada al'umma a matakai da dama, za ka yi ta samun wannan natijar, za ka yi ta samun wannan natijar. Kai ka san wace irin tarbiyya, daga wani irin bi'a wannan yaron ya fito, wani irin mujtama yake rayuwa a ciki. Allah ya gyara mana. Lahum illa an yakunu qad ashhadu al-udula ala shahadatihim qabla an yaftariqu, sai dai idan ya zama sun faɗa wa wasu waɗanda suke adilai ne a kan wannan shaidar nasu kafin su rabu. Babu ma ja'a fil hinthi ala minbarin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato wannan babin yana magana akan rantsuwa yaminul qada akan mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. قال يحيى حدثنا مالك عن هشام بن هشام بن عتبة بن أبي وقاص عن عبد الله بن نسطاس عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على منبر آثما تبوأ مقعده من النار. Wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya rantsuwa akan mimbari na athiman, watan yana mai saban Allah, watan yana mai ƙarya kenan, ya san ƙarya yake yi, ya san ba gaskiya bane, yayi rantsuwa a al-yaminul ghamus, ko yayi rantsuwa akan ƙarya, to ya san ya tanadar wa kansa wajen zama a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda girman mimbarin, domin ba mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wajen wasa bane, ko na babba ma balle yaro. Ko idan har istihana wal iyazu billah, a kamar yadda Abdullahi Abdurrahman ibn Auf ne ke cewa ko a makhafata an yabha abi minbarin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya kai misali ana duk girman wannan wajen, mutum ya zama zai iya shiga wannan wajen kuma ya yi ƙarya. La ilaha illallah. Ina fatan mun fahimta. Wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce cikin aljanna ne, baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Mun san kuma baina din yana nufin tun daga kan mimbarin kan shi ne, ba abin da ke tsakanin su kadai ba. A ce mutum zai je nan wajen kuma ya ƙarya, to ai gama raina sha'airuddin ya kai ƙarshe, ko gama raini ga sha'air na addini, to me ya rage yana da girma kuma a zuciyan wannan mutumin? Ai ba abin da ya rage a musulunci kuma yana da girma a wajensa. Saboda haka masu zuwa Makka da Madina su ƙara taka tsantsan, su ƙara taka tsantsan, kada su zama harfiyun. Sun ji ana maganar rantsuwa a mimbari, ce ai ban je wajen mimbarin ne rantsuwan ba. Duk garin haka yake. Wato kiman na makan din ne, na wajen ne. Wajen kuma yana ba zai zama daidai daidai ba, amma duk inda yake kusanci da wajen, gwargwadon kusancinsa da wajen, gwargwadon ɗaukan shi hukuncin wajen. Ma qaraba shay'a yuba hukmahu, ko saboda gwargwadon kusancinsa da wajen, gwargwadon shi. Yasa malamai suka ce mimbarin ma ba wai sai an hau kan mimbarin an fuskanci alƙibla, ko wajen mimbarin aka zo za a iya rantsuwa. Wannan rantsuwan na da ake ishadin mutane a mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutane lallai su yi taka tsantsan. Jiya bayan mun yi karatu, mun yi magana akan a miz'am ɗin can wanda al-Ghulam al-Aswad ɗin nan na Khaibar. Abin ya yi wa wasu da yawa nauyi, suna ta yin mun waya suna tambaya. To shi karatun haka yake, amma ka san kuma mu ba ma rufe ƙofar rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, ba ma cewa Allah ba zai yafe wa mutum ba. Ko Allah ya ce wannan ta'alli ala Allah ne, ainal muta'alli alayya alladhi yaqulu inni la aghfiru li fulan fashhadu anni qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalahu, ko amalaka antal muta'alli. Saboda haka ba mu shishigi a cikin lamarin Allah tsakanin Allah da bayinsa. Hukuncin haka yake, amma in Allah ya so zai yafe. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne, in ya so zai yafe wa bawa. Amma hukuncin haka yake, haka yake. Wanda ya rantsuwa a mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan ƙarya, ba ma wai sai yaminul qada, kowane irin rantsuwa liyaqtati'a malam ri'in ko haqqam ri'in muslimin, to falyatabawwa maqadahu minan nar.
Allah ya kare mu. حدثني مالك بن العلاء مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن معبد بن كعب السلمي عن أخيه عبد الله بن كعب بن مالك الأنصاري عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه حرم الله عليه الجنة وأوجب له النار. لا إله إلا الله. قالوا: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قضيبا من أراك، وإن كان قضيبا من أراك، وإن كان قضيبا من أراك. قالها ثلاث مرات صلى الله عليه وآله وسلم. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi an ruwaita daga Abu Umama, yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wanda ya ci haƙƙin mutum musulmi ya rantsuwa, kamar a wancan wajen bayyana ɗin kenan, al-yaminu alal mudda'i, yayi albayyinatu alal mudda'i afwan, wal yaminu ala man ankara. To idan yamin ɗin ya koma kan shi, misali ya ci haƙƙin koko shi almunkir ɗin yayi rantsuwa ya ci haƙƙin mutum da rantsuwa, yayi rantsuwa akan ƙarya, to Allah ya haramta masa aljanna, kuma Allah ya tilasta masa, ya farzanta masa wuta, ya tanadan masa wajensa a cikin wuta. Allah ya kare mu. Wannan yana nuna mana haɗarin zaluntan, kuma rantsuwan nan har irin rantsuwan da ƙila ma min babi aula, irin rantsuwan da 'yan majalisa masu mukamai suke zuwa su yi a majalisa ko wajen karɓar mukamin gwamnati. Ya ɗauki alƙur'ani ya saba, ya rantse zai yi gaskiya, ya rantse zai kiyaye haƙƙin al'umma, ya rantse ba zai ci amana ba. Alƙur'ani fa kitabullah. Dan dama shi rantsuwan yana girma ne da waje da abubuwa da zamani. Kamar a ce a jinkirta rantsuwan sai ranar Arafa saboda girman ranar Arafa, ko a ce a jinkirta sai a Ramadan, ko a ce a ɗauki alƙur'ani a yi. Shi yasa magabata za a ga alƙur'anin irin na gafakan nan suke ajewa wanda aka rubuta da hannu, kila kowace harafi sai ana cikin alola. Na san kai ni fa wallahi ina ɗan tsoron faɗin irin waɗannan, amma dai wannan dai duk ana iya faɗa. Ko na san wanda ya rubuta alƙur'ani, amma to a dai bar shi dai, kowace harafi cikin tsarki aka rubuta duk abin da ke ciki, wato da dukka da dukka. To sannan sai ka sami irin wannan wanda suka rubuta irin wannan rubutaccen alƙur'anin mutum ya ɗauka. Ba na ce wani ƙur'ani ya fi wani ƙur'ani ko wani mushaf ya fi wani mushaf, duk mushaf abu ɗaya ne. A ya ɗauka ya rantse da shi, kuma abin da ya san cewan kawai drama yake yi. Kaga akwai haɗari mai girma, akwai haɗari, shi ma zai shiga cikin wannan iqtita'u haqqin ri'in muslimin din. Mafi kyau ga irin wannan an baka da Qur'ani, ni inda ni zan riƙe mukami an bani Qur'ani ba zan rantse ba, ba dan ina tsoron, ba dan kai ina niyyan in rashin gaskiya ba, a dan ina ganin girman, kamar yadda za mu karanta hadisin Zaid ibn Thabit a gaba. Shine wannan ma'anan da nake ƙoƙarin fitarwa. Sai ka ki rantsewa kawai, ka ce kai ba za ka rantse da Qur'ani ba, a baka constitution din Nigeria misali. Yawwa, kai ba za ka rantse da Qur'ani ba. So da Qur'ani ya wuce wannan wasan, ya wuce wannan wasan. Wallahi wasa ne, wallahi wasa ne. Kuma masu yi wallahi su ji tsoron Allah, kowane ne ya ji tsoron Allah, wasa ne. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Kuma shi ake maganansa a nan wajen. Allah ya kare mu. Mutum ya san cewa gaba ɗaya harkar akan rashin gaskiya ta ginu, ƙila ma muƙamin sai da ya saya ya same shi, ƙila da alƙawarin wasu abubuwa, wasu kickback na wasu kwangiloli yana hawa, sannan wanda suka yadda su rantsar da shi za su rantsar da shi. Ƙila fa nace, amma haka muke karantawa a takardu. Ba zan iya ba da shaida ba, amma dai haka muke karanta, haka muke jin yana faruwa. Haka kuma duk wanda ya shiga wajen ya fito haka zai ce maka ake yi. Saboda haka ba wani wanda zai shiga ya fito ku keɓe bai ce maka, sai dai da muka keɓe ya ce mana bai ce ina zo masallaci in faɗa ba shi ma.
Harrama Allahu alaihi aljannata wa aujaba Allahu an-nar. Allah ya haramta masa aljanna kuma ya wajabta masa wuta. To kaga akwai ban tsoro. Suka ce, ya Rasulullah, wa in kana shay'an yasiran, ko da abu kaɗan ne, ɗan kaɗan. Sallallahu alaihi wa Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana. Ba muna da'awan nazaha bane, ba muna da'awan mun kuɓuta daga abin da ake tsoratarwa a nan bane. Ba mu da wani mafita in ba rahman Allah da jinƙan Allah subhanahu wataala ba. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Ba mu da'awan nazaha mu ma, ba mu da'awan wato ba haƙƙin kowa a kanmu. Allah ya yafe mana. Qala wa in kana qadiban min arakin. Amma dai muna kyautata zaton ba mu cin haƙƙin mutane da gangar, kuma ba za mu yi rantsuwa don mu shiga haƙƙin wani ba, ba za mu yi rantsuwa akan ƙarya ba, musan muna yi ba. Allah ya kare mu. Ya ce ko da ɗan ɓallin itace, kamar irin asuwaki kenan, ɗan karyin asuwaki, kaga mafi ƙanƙantan abu da misali za a gani kenan, ɗan itacen asuwaki, ɗan ɓallin asuwakin nan dai, ko da shi na wani ka ɗauka. Ana maganan fa ka ƙwace, ka ɗauka, ka yi rantsuwa da gangar, banda na kuskure. Akwai abin da za ka yi da kuskure, kila ka gani a gidan wani ka ɗauka, kana tunanin wannan tafih ne ko, ka ɗauka ka ɗan za ka ɗan yi brushing da shi, ka ɗan sa a bakinka, ko ka ɗan ga ɗan dabino ka ɗauka ka ci ba da niyyan wannan. Kaga ƙananan abubuwa ne su, in ma a babin laifi ne to suna cikin lamam. Amma kai rantsuwan naka ne don ka ƙwace, yana cewa nashi ne, ya zama da da'awa tsakaninku, kai ƙwace wannan abin da rantsuwanka, to shine ake magana. Kai, akwai ban tsoro, akwai ban tsoro wallahi, akwai ban tsoro. Kuma wallahi wannan alfasad din zahara fil barri wal bahri, kamar yadda na cewa alal minbari, shine abin da yafi ban tsoro. Wato ya zama hadda jagororin addini ba su iya haɗiye yawunsu, a ce wannan liman ne, a ce wannan malami ne, a ce wannan kaza ne, amma baya iya haɗiye yawunsa, yana jiran haƙƙin al'umma ya shiga hannunsa, shikenan duk abin da za a yi a yi. Allah ya kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu koda, wato sun ce koda abu kaɗan ne, manzo Allah ya ce wa in kana qadiban min arakin, wa in kana qadiban min arakin, wa in kana qadiban min arakin, ya maimaita sau uku. Koda qadib ne na aswakin arak. Don haka dai yan uwa, wallahi a kula, wannan duka haka suke. Amma duka wannan baya hana in Allah ya so ya yafe, ko da yake a ƙa'ida abubuwan da suke tsakanin bawa da bawa, a ƙa'idan jamhurin malamai suna cewa Allah baya yafe wannan sai bawan da kansa ka mayar masa, ka yi raddul mazalim, ka mayar da abin da ka cuci mutanen. Amma wannan duka ka'ida ce, Allah ba abin da ba zai iya ba, ba a takaita ikon Allah, ba wanda zai iya takaita ikon Allah. Amma duk wanda ya ci haƙin da yanzu akwai waɗansu ma da suka bulla a to maganar ma sai ga kaman bata kai ka yi ta ba, amma kuma barnan kuma in yayi yawa sai ga ya kamata a yi. Sai su ci haƙƙin mutane, sai su ce wai ko sun masu wani abu, kamar su yi masu wani ko addu'a misali, ko su yi masu hadayan wani abu, cewa okay to ga wani abu nan nayi, ban san in faɗi wani abu mu'ayyan saboda girman abin a wajena ya wuce ya zama abin wasa haka. A bashi ladan misali, sai ce na yi abu kaza, to shikenan daga cikin ladan zan na ɗiba na biya shi daga cikin ladan, kamar na aje a account ɗina, tunda dai zunubin misali zunubin ba zunubi 1000 ba ne, to ga wani abu na yi mai lada 10,000, da haka na bashi na biya shi lada 1000 da ƙarin riba 1000, ni kuma na mayar da ragowa. To kaga wannan wasa da Allah ne da rashin fahimtar manzumar addini, da rashin fahimtar manzuman addini. Da haka dai akwai aiki a gaban malamai masu karantarwa, su ƙara ƙoƙari wajen karantar da al'umma da fahimtar da su addini. Addinin nan ba kayan wasa bane, addinin nan ba wasa bane, addinin nan jiddu ne gaba ɗayan shi, la hazala fi. Allah ubangiji ya taimake mu. Kuma babu wani abu Babu jami' ma ja'a fil yamini alal minbar. Watan mun san dai albabul jami'u, abinda al-Imam Malik yake nufi da shi galiban ya ce jami', ko dai zai kawo ragowan hadisan da suka shafi wannan amma ba su tsaya akan wannan mas'alan ba, ko a'a zai kawo hadisan da suke kaman summary ne na wannan babin, ko a'a zai kawo abin da ya shafi akhlaqiyat, ba al-ahkamul fiqhiyya ba, ba hukunci na fiqhu ba, abin da ya shafi waton ladabi na wannan matsalan, to sai ya kawo shi a ƙarƙashin wannan da sunan jami'. To babul jami', babun jami'un ko babu jami'i ma fi al-yamini ala al-minbari. Qala Yahya qala Malik an Dawud ibn al-Husayn annahu sami'a Aba Ghatafan ibn Tarif al-Murri yaqul: اختصم زيد بن ثابت الأنصاري وابن مطيع في دار كانت بينهما إلى مروان بن الحكم وهو أمير على المدينة، فقضى مروان على زيد بن ثابت باليمين على المنبر، فقال زيد بن ثابت: أحلف له مكاني. قال: فقال مروان: لا والله إلا عند مقاطع الحقوق. قال: فجعل زيد بن ثابت يحلف أن حقه لحق ويأبى أن يحلف على المنبر. قال: فجعل مروان بن الحكم يعجب من ذلك. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Wato wannan hadisin da isnadin shi ma ga nan, a Zaid ibn Thabit al-Ansari da Ibn Muti' sun yi husuma akan wani gida da yake tsakaninsu. Sai suka je wajen gwamnan Madina na wannan lokacin, Marwan ibn al-Hakam, kowa ya san shi. A wanda mafi yawan duka Banu Umayya, duka gwamnonin Banu Umayya 'ya'yansa ne, bayan biyun da suka rigaye shi. Duka ina nufin shugabanni ba gwamnoni ba. Lokacin yana gwamna a Madina, to zai zama kamar lokacin Muawiya kenan kila. Sai Marwan ya ce Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu sai dai yayi rantsuwa a mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Zaid ya ce a zan yi rantsuwa nan inda nake. Marwan ya ce la wallahi illa inda maqati'il huquq. Ya ce a sai dai ka je wajen da ake zartar da hukunce hukunce, inda ake rantsuwa, wata mimbarin manzon Allah ke. Sai Zaidu ya dinga sallallahu alaihi wasallam, ya dinga rantsuwa a inda yake cewa wannan haƙƙina ne, wannan haƙƙina ne, amma ya ƙi ya je mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana rantsuwa cewa haƙƙinsa ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Faja'ala Marwan ibn al-Hakam ya'jabu min dhalik. Sai Marwan yana ta mamaki, ah to tunda haƙƙinsa ne, ya san yana da gaskiya, dan me ba zai je ya rantsuwa a mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi haƙƙinsa ba? Amma shi Zaid ibn Thabit a wajensa lamarin duniya ko me yi bai kai girman ya je ya hau mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa dan ya karɓi wani haƙƙinsa na duniya ba. Girman mimbarin manzon, saboda shi sahabi ne, Marwan ba sahabi bane, shi ɗalibin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya san girman wajen ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a yafe mun, ni a tsifi ne a nan wajen. Kawai mu yi haƙuri mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. A yi tambayoyi kawai. Daga baya insha Allah. Na'am.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am Maulana. Hadisin badal islamu gariban wa sayudu gariban kama bada. Wa duwal gurban.
Ƙarin bayani akan
Wallahi ni wannan hadisin ina da wani fahimta a kan shi, ban san ko fahimta ta daidai ba ne. Duk ma'anoninsa daidai ne, ba na ce duk fahimtar malamai da abin da suka faɗi ba daidai ba, amma ni daga cikin abin da nake fahimta a cikin badal islamu gariban wa sai'udu gariban, akwai wata mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zamani zai zo irin yadda muke yanzu ɗin nan. In ka tara mutane 100,000, ka ce su gaya maka identity ɗinsu, kowa ƙungiyansu zai gaya maka da ita yake jin. Wato ina ibnul islam cikin al'umma, alladhi ya'tazzu bi islamihi akthara mimma ya'tazzu bi intima'ihi ta'ifi. Ina fata an fahimce na, akramakallah.
Na'am Maulana.
Wanda yake alfahari da intima, mun san intima ba, jinginansa zuwa Islam, Islam ba ƙungiya ba, ba sunna ba, ba shi'a ba, ba ƙungiya kaza ba, ba ta'ifa kaza ba. Ina fatan mun fahimta. Islam.
Na'am.
I'tizaz ɗin shi da wannan nisban ne zuwa ga Islam. Wallahi in ka tara mutum 1000, ni dai waɗanda nake gani, in ka tara mutum 1000 da ƙyar za ka sami 10 intima'at ɗinsu duka da i'tizaz ɗinsu. I'tizaz azunnu huwal kalimatul ansab. I'tizaz ɗinsu da intisabinsu zuwa ta'ifansu ne. To shi ita kuma ta'ifa tana da wannan illa, in za ta tar haka, za ta ta raguwa, ta ta raguwa. Idan misali da ta'ifan kaza ne, to shikenan sai ya zama ƙarƙashin kazan ma kaza, ƙarƙashin kazan ma kaza, ƙarƙashin kazan ma kaza, haka za a yi ta takura ta. Ina fatan an fahimta. Saboda haka intisabi a asali zuwa ga musulunci ne. To bada al-islamu ghariban, ya fara in ce ina muslimu, ɗaiɗaiku ne cikin al'umma. To fa sayaudu ghariban kama bada, zai dawo ya zama gharib har a cikin waɗannan wannan intima'at ɗin. Ya zama mutane kawai abin da suke itizazi da shi shine intisabin su zuwa ta'ifansu. Fa tuba lil ghuraba. Wannan ma'ana ne. Haka kuma ma'anan musulunci cikin ma'anoninsa, ba musulunci cikin lafazinsa ba. Bada al-islamu gariban, saboda su sahabbai a zamaninsu ba wani abu sunan shi musulunci na intisabi, na suna daban, na aiki daban. Su ba su san wani abu sunan shi raba aiki da suna ba, ba su san shi ba. Ko shi yasa ina yawan faɗa mana lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul umamu an tatada alaikum, da ya ce yunza'u alhaibatu min qulubi aduwikum wa yudau fikum alwahn, ko wa yudau fikum alwahn. Ka ji tambayin da suka yi manzo Allah, wa mal wahnu? Larabawa ne fa, aqha asilla, larabawa ne cikakku, ba su san kalman wahanu bane, amma ba su san yanda za a yi kalmar wahanu ta kusanci islamu ba. Ya za a yi muslimun wahinu? Saboda haka sai abin yi masu wani bako, ta yaya ana maganar musulmai kuma a ce wa yudau fikumul wahan, wahan a cikin musulunci? Sai suka ce to wani wahan ko wani wahan ne daban, ba wannan da muka sani ba. Da haka su a wajen su gaskiya addinin musulunci gaba ɗaya ne. Addinin musulunci an dinga rarraba shi, ana ifragin shi da qalab, wannan ana raba ma'anona da mabani saboda tafiyan zamani da faɗaɗa ne. Har muka sami kanmu a inda muka sami kanmu, har wasu ma suna inkarin manyan ma'anonin musulunci, har a ce misali ma'anil ihsan suna buƙatan a jawo su a cikin salasil da quyut ɗin shaidu zuciyar musuluncin. Ko an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, hadha al-ma'na al-azim. To saboda haka wannan yana daga cikin ma'anan bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Sannan daga cikin ma'anoni ga sunan kuma duka yanzu abin da yake faruwa a zamanin nan yanzu, za ga mutane ga sunan suna dai duk sunayen musulmai ne, amma kuma A nan da ɗan ƙaranci, amma ya fara faruwa, amma da ƙaranci. Amma ko mu lokacin da muka rayu a ƙasar Larabawa, a kamar Masar, ba tabi'i. Misali, an ce nan mutanen al'umman garin nan misali 100,000 ne, 100,000 nan duk musulmi ne misali, ko 90,000 musulmi ne, amma musulmin da suke practicing musulunci, suna sallah, suna azumi da sauran ibadu, to kila cikin 100,000 kuma ka sami 10,000 ko 20. Kawai musulmai ne by name, amma ba ruwansu da wani wai su zo su yi sallah ko su yi azumi. Ga mutane ga su manya musulmai, lokacin Ramadan suna wajen cin abincinsu da sauransu, ba ruwansu, ba su sallah. Ana sallah suna ta harkokinsu kawai, ba su yi, ba su sallah. Zai gaya maka shi yana sallah da Ramadan kawai. Ko kuma irin wanda Abdulhamid Kishk ne ko wane ne ya bata ba da labarin shi, wanda yake haɗawa kafin ya fita. Wannan masu ƙoƙari kenan ma, da safe da asuba kafin su tafi aiki sai su haɗa azahar, la'asar, magriba, isha, duka su yi su kafin a tafi. Wannan very common. To ai wannan mutadayyin ne, wannan mai addini ne, wannan mai addini ne. Wallahi mutane zai iya shekara bai sa su goshinsa a ƙasa ba da sunan sallah, kuma shi sunan musulmai yake amsawa. A wajen shi shi musulmi ne. Za ku yi faɗa ma, ni ban ce ma ba musulmi ba ne, dan ga hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar nan. Ko wannan alƙali ne zai faɗi, amma ni ba zan iya cewa ba. To saboda haka wannan ma yana daga cikin ma'anonin ba da al-islamu gariban wa sayudu gariban kama ba da. Wato duk dai ma'anonin da za su za a sami kai ma'anonin Islam din babu su, sai suna. Allah ya kare mu.
Na Maulana, hadisin man halafa ala minbari athiman, a wani abu yana ta zo mun, ban san ko watakila idan aka faɗaɗa hadisi zai iya ɗaukan wannan, yadda yanzu misali zai zama a masu da'awa ko limamai ko wani abu makamanci, za a ce wannan mimbarorin nasu kamar suna wakiltan mimbarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙo.
Imam Malik ma ya faɗa haka. Imam Malik ma ya yi tadiyan wannan man halafa ala mimbarin akan kowane mimbari na kowane masallaci.
To yadda aka mai da mimbarori suka zama yanzu wuraren komai dai mutum zai iya yi da na ya san kuma ba gaskiya ba ne akan mimbari da sauransu.
Wallahi babban bala'i ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan duka athari ne na siyasantar da addini wanda Banu Umayya suka fara. Banu Umayya suka fara. To kuma tun daga wannan lokacin kafa ke ci gaba da zamewa. Tun daga wannan lokacin, tun daga lokacin da suka mai da mimbari wajen harkar siyasa. Aka wuce harkar siyasa ma aka yi sarakunan da ke riƙe sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a masallaci har rana ta kusa fadawa wai suna bin huduban juma'a.
Subhanallah.
Akwai waɗanda aka ce ma, Allahu alam, ban san ingancin kiso tarihin ba. Har giya suke ajiye a bayan mimbarin saboda sun zama addict, irin ba su iya rayuwa ba giya. Suna kan mimbari su dan sauko su kewaya su sha giya su dawo su hau mimbari su ci gaba da huɗu ba. To tun daga wannan lokacin bala'i ya sauka a cikin al'umma game da mimbari.
Na'am.
Game da mimbari. Wato mimbari ya zama wajen wasa. To kuma haka ya ci gaba da tafiya. Ba ina nufin dukansu ba fa, in an faɗi wannan kar ka ɗauka kuma shikenan duk Banu Umayya haka suke. A'a wallahi. Akwai nagari, akwai na Allah. Yanzu ba gashi an ba da misalin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ba, wanda ɗaya daga cikin Banu Umayya ne nagartattu. A Abdul Aziz din, Marwan ibn al-Hakam din da aka yi magana yanzu, wanda ya hukunci tsakanin Zaid ibn Sabit da Ibn Muti', to shi ya haifi baban Umar ibn Abdul Aziz. Kaga su ne ainihin Banu Umayya kenan ko? Amma kaga ai mutumin kirki ne Umar ibn Abdul Aziz, khamisul khulafa'ir rashidin ma ake kiran shi. So ba ana nufin to, amma dai tun daga nan abubuwa suka zama abin da suka zama. Kuma yanzu ko sarakuna ma, ai sarakuna ma duka rawanin su, ka tuna rawanin wane ne?
Sayyidina Rasulullah.
Rawanin Shehu Usmanu ne fa. Kujeran da suke kai kujerar addini ce mai girma, amma shin suna wakiltan wannan kujerar? Kujerar ma ina nufin ba wasunsu suna yi, Allah ya saka musu da alkhairi, ba za a yi generalizing ba, amma da yawa kai ka san ba su wakiltan wannan girman kujeran da suke kanta. Ina fatan an fahimta. Saboda haka wannan kuma in an ce kujeran Shehu Usmanu, ana nufin kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Usman khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tabbatarwa, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo assasawa. Saboda haka bai assasa wani abu nashi shi daban ba.
Saboda haka halin da muke ciki yana da ban tsoro, illa dai kawai kowa a inda yake ya yi ƙoƙari a ƙa'idan kullukum ra'in ɗin nan wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa ya yi ƙoƙari ya zama ya yi ada'in wajibinsa gwargwadon iko. Limamai akan mimbarorinsu, a shugabanni akan kujerunsu na shugabanci, iyaye akan makamansu na akan wuraren da Allah ya wakiltar da su na iyaye, da sauran duka wanda Allah subhanahu wa ta'ala, malamai, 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 malamai almuwaqqi'una anillah, dukansu su ne mafi haɗari ma. An ce malami shine mafi haɗari ko? To shi yana magana ne da wai yana ba da hukuncin Allah ne, ko kamar yana wakilcin Allah ne cikin da kuma duka inda abubuwa suka zama. Allah ya gyara mana. Na'am, akramaka.
Assalamu alaikum. Maulana, tambaya na akan hadisin nan da ya daga cikin ƙarshen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ake cewa ya ce sallu sallu wa ma malakat aymanukum. Wasu kuma suna cewa ya ce ummati ummati, wasu kuma suna cewa kuma istausu lin nisa'i khairan. To ba sai muke samun abin nan, wani ne ƙarshen zancen sa? Allah ya saka da ne.
To, dukansu dai sun inganta. Dukansu sun inganta. Dukansu sun inganta. So Allahu alam, ban san me kake nufi ba, amma dukansu sun inganta. Oh, wasiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am, na'am. Wallahi ba zan iya tuna wanne ne yafi inganci a ciki ba. Ba zan iya tunawa ba. Amma dai sallu sallu wa ma malakat aymanukum ɗin nan ya inganta ƙwarai. Na'am.
Assalamu alaikum wallahi. Tambaya na shine da wani mulahaza haka kaɗan, shine kullum ana kira cewa masu kuɗi su taimaka saboda irin halin da aka shiga ciki. Shin su wane ne masu kuɗin nan ne? Dalilin tambaya anan shine za ka ga mutum yana da ₦100 da zai iya bawa mutum ₦20 ya sayi ruwa. In ka tambaya sai ya ce ma bai da kuɗi. Ko mutum yana da 1,000 da zai iya cire 200 ya saya mutum ko garo-garo haka, shi ma zai ce ma bai da kuɗi.
Na'am.
Za ga mutum yana da 100,000 da zai iya cire kuɗi ya siya buhun shinkafa ɗaya ya ba makwabta ko ya taimaka marayu, shi ma in ka tambaya zai ce ma bai da kuɗi. To shin idan har mu kanana ba za mu iya taimaka kanana ƴan uwanmu ba, su wane ne masu kuɗi ne da muke jira zo su taimaka mana? Shine
Na fahimta. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Wallahi maganan ka gaskiya ne. Munin ma bai fi a wannan ba, sai a nan bariki. Mun sa wa kanmu rayuwa mai matukan tsada. Muna sa 'ya'yanmu a makarantu da sai mun yi tari za mu iya biyan kuɗin makaranta. Muna hawa abin hawa, muna zaune a gidajen haya masu matukan tsada. Amma mabukata a kewaye da mu ba za mu iya taimaka masu da mafi ƙarancin, da hujjan cewa abu ne. Ba za mu iya taimaka masu da mafi ƙarancin abin da suke buƙata ba da uzurin yanzu duk manya da yawa, da yawa 'yan boko. Za ka sa mutum yana biyan kuɗin makarantar yaran shi miliyan 20, miliyan 30. Wannan kaɗan ne ma, sai in a Najeriya ne ake karatun ko a wasu ƙananan ƙasashe. Amma in ƙasan suka tafi irin su Ingila, a ya zama yaran sun kai huɗu biyar, to sai kawai abin da ka ji. To amma ‘ya'yan danginsa baya ɗaukan nauyin naira miliyan 2 da hujjan nashi nauyin ya masa yawa. Yana fa biyan ma ‘ya'yansa miliyan 20. Allah ya yafe mun idan na yi dan kaman talla ne. Allah a niyyata ba talla ba ne, Allah ne mafi sanin niyoyin zuciya. Ni ina da wata ka'ida da nake yi. Wal mar'u faqihu nafsihi. Ka'idar tawa ita ce, duk abin da zan yi irin wannan in na yi, to that exact amount, idan miliyan 1 ne na ɗauka na sa ɗan da na haifa a makaranta, to sai na ɗauki irin wannan kuɗin daidai na sa 'ya'yan al'umman manzan Allah kuma a makaranta. Ka fahimta? Ko nawa ne?
Idan zan iya sa ɗan da na haifa a makarantar miliyan 1, 2, idan akwai ta miliyan 1, to zan raba kuɗin, sai in sa shi a ta miliyan 1, sai kuma in ɗauki ragowar miliyan 1, sai in sa wasu bayan Allah kuma. Ina fatan an fahimta. Ina ganin me yasa nake haka? Me yasa nake haka? Kila ina yi ma don wayo ne. Menene wayo a ciki? Na san cewa wannan wahalar tawa ba ita ce dalilin nasara ba a rayuwa. Sai Allah ya sa wa abin albarka. Sai Allah ya sa wa abin albarka. To maimakon
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
To akramakallah, wannan abin da yake bani tsoro. Abin da kake kashewa yaro ɗaya ko biyu, sai ka ga idan ka sauka da shi ƙauyenku, ɗarurruwa, ba fa ina maganan 10, 20 ba, ɗarurruwan yara za ka cire daga titi ka kai su private schools. Ɗarurruwa fa. Ba fa ina zato ba ne, ba nazariya nake yi ba, a aikace na san abin da nake faɗi. Saboda haka wallahi muna da aiki. Kalmar bamu da shi ɗin nan da muke da'awa, wallahi da'awi ne, ba gaskiya ba ne. Mun mai da abubuwan da suke ba lalura ba ne lalurori a kanmu. Sai Allah ya sau muka, sai shaiɗan ya sawwala mana, ya zuba mana talauci a cikin zukatanmu. Sai muna ganin kanmu kamar muna cikin halin rashi da talauci, kamar nauyin iyali da sauransu. Iyalinka suna da haƙƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka fara baiwa iyalinka bayan ka ciyar da kanka. Hadisi ne ya umarni da wannan. Suna da haƙƙi, kuma daga cikin mafi girman abin da za ka baiwa iyalinka in kana da hali, mafi kyan ilimi. Daga cikin mafi girma, kila ba ma abin da ya fi shi bayan tarbiyyan addini. Ina fatan an fahimta. Amma kada mu riƙa ɗaukan wannan a matsayin zara'a, uzurruka. Don na san halin da 'yan boko ke ciki gwargwado, na sani. Za ka ga kullum hankalinsu yana savings don school fees ɗin yara. Da that same account sun ce to rabin abin da muka kashe ko daidai abin da muka kashe, in ba za ka iya daidai ba ce rabi, rabi, in ba za ka iya rabi ba ce kwata na abin da kake kashewa wannan yaran naka su makaranta, ka kashe kwatan shi kawai ga 'ya'yan dangi, kwatan shi kaɗai, 1/4. Ba za ka kasa ba, ba za ka kasa ba. In za ka kashe 1/4n wannan, to Allah kaɗai ya san yaran da in kana da yaro ɗaya a Abuja a makaranta, Allah kaɗai ya san kuɗin makarantansa shi kaɗai, yara nawa zai kai makaranta a ƙauyenku, Allah kaɗai ya sani. So don Allah mu gyara tunaninmu, mu gyara tunaninmu akan waɗannan abubuwa.
To haka kuma cikin dukkan sauran abubuwa. Da haka maganar ka tana kan hanya ƙwarai da gaske. Mu muke wato zaɓen ma'ana, definition ɗin da muke son mu baiwa talauci. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fil mali haqqun siwa zakat, amma kuma mun ga yanda ya umurni da kyautatawa, ya umurni da bayarwa, ya umurni da yanda ya koyar da mu. Saboda haka ya kamata mu zama wato sabbaqun cikin kullum miƙa hannunmu zuwa ga wanda suke buƙata da gwargwadon abin da za mu iya, komin ƙanƙantansa. Kar mu kewaye kanmu da zace-zacen rashi, da nauyi ya yi mana yawa, da bukatu sun fi ƙarfinmu, alhali me ake cewa ɗan canji ne na bukatunmu muke bukatan mu saka su a wurin da ya dace, mu fitar da ɗaruruwan al'umma daga halin kakanikayi. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu iko. Na'am.
Assalamu alaikum.
To.
Maulana, akwai wata yar tambaya da nake so a ƙara mana bayani akai.
Na'am.
Duk da akan karatun dare ne wanda aka yi, ina a zato na ganin last week aka yi game da mu'amala na zama. Ka kawo wata magana na cewa ya dace ma a ce namiji je ya aure ba tare da sanin matan na gida ba, saboda matsaloli da ake samu wajen matan.
Ni ban yi wannan karatun satin da ya wuce ba.
Ina ganin sati wancan a wani karatu ne.
Ni ban yi ba, an daɗe da yi, kuma a gida an ce kar in ƙara yi.
Abin ya kawo matsala wajen mata, suna ta yawan tambaya akai gaskiya.
Da an ce maka ni ma a gida an ce kar in ƙara wannan karatu, in ba haka ba za ka gani ba next week.
Shikenan, bari mu nemi zaman lafiya.
A zauna lafiya. Wannan fatawan ka tambaye ni mu biyu kawai. Na'am, sai dai.
Salamu alaikum.
Ka ba babba kabbir.
Tambaya na akan rantsuwa da kai bayani ɗazu. Kamar yadda ka ce za ka iya ba da shawara ko kuma inda kai ne za ka yi amfani da constitution. To abun yakan shiga kamar ɗan yaudara yakan shiga ciki. Shi ne to ko yaudaran ya ɗauki matsayin constitution ɗin?
A'a, ba maganar yaudara ba ne, kawai girman Ƙur'ani ne a wajenka, kai ba za ka yi wasa da shi ba.
Akwai abin da aiki suke yi.
Na.
Shi kundin Qur'ani sai a sa wani littafi daban a ciki.
Au da Allah.
Wannan na gani ne.
A to wannan kuma yaudara ne.
Eh, shi ne nace
Wannan kuma bai halatta ba. Wannan yaudara ne, wannan bai halatta ba. Gara kawai an san la ilaha illallah, sai a sami kundin Qur'ani, sai a sa wani littafi daban. Kai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan duk cikin wasa da addini ne. Wannan wasa da addini ne. Allah ya gyara mana. Abul Fatih.
Hadisi na biyu da muka karanta a babin rantsuwa akan mimbari, kaman a zahirin shi da kuma iya bayanin da aka bayar, ya fi ko alaƙa da babin kafin shi ko na gaban shi ɗin, ba kaman ba ambaci mimbari ba, ko akwai bayanin da ya saura da yake nuna alaƙan shi da mimbarin daidai da hadisi na farkon shi, hadisin manik tata'a.
Ka san ita kalmar alaƙa wato ya danganta da yadda mutum yake kallonta ne. Wannan shine iskalin da da yawa daga ɗaliban ilimi suke samu a cikin tabwibin al-Imam al-Bukhari. Yasa har malamai suke cewa sanin ma ilimin yaya al-Imam al-Bukhari ke aje abwab ɗinsa da mawdu'an da hadisan da ke ƙarƙashin babin, shi kanshi wannan fannin ilimi ne mai zaman kanshi. Da kuma ka san Imam Bukhari ɗalibi ne daga ɗaliban makarantar al-Imam Malik. Babu kokonto, wannan ɗalibi ne daga ɗaliban makarantar al-Imam Malik. Saboda haka shi ma al-Imam Bukhari Malik a nan wannan abin ne, ai ana maganin yin rantsuwan ba akan gaskiya ba ne. To tunda haka ne, ka je kai rantsuwa akan ma mimbari, ba ma akan mimbari gaba ɗaya ma, rantsuwan ba akan ƙarya ba, ga matsayin shi, ballantana kuma ko to kaga idan ka kawo a babin fahwal khitab, shikenan sai na kan mimbari ya tabbatar maka a nan wajen mafhumul muwafaqa ko mafhumul aula ko. Allah ya taimake mu. Na'am.
Salamu alaikum. A wannan hadisi da muka yi yanzu, manin taƙaɗa haƙƙa imri'in muslimin biyaminihi ɗin nan, to hadisin ya yi takidi akan muslim kawai ne ko kuma akwai haƙƙin wanda ba musulmai ba kuma a ina yake?
Tambaya mai kyau wallahi. Tambaya mai kyau, tambaya mai kyau. Irin wannan hadisan ya ce wai shin haƙƙan ri'in muslimin ɗin nan ya taƙaito akan musulmi ne kaɗai Ko har wanda ba musulmi ba? Wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai da gaske, duk da lokaci ya riske mu. Duk irin waɗannan wanda suka shafi mu'amala, to da musulmi da wanda ba musulmi ba daidai ne a ciki, sai dai ma inda wanda ba musulmi ba ya fi zafi in aka yi masa akan in musulmi ne. Allah ya saka maka da alkhairi. Tambayar nan tana da kyau, musamman inda muke rayuwa. Na.
Malam, to wace shawara zaka ba wa su wanda idan aka ba su, dan gwamnati ba ta rantsar da kai ba matuƙar baka rantse ba?
Sai ya rantse da constitution din, kar ya sa a cikin kundin Alƙur'ani.
A'a, sai an baka har kwana ma za a iya baka, ko kwana ɗaya, kwana biyu, ka je kai tunani sannan ka zo. Sannan malam, ko keta ne ko ba a ba da Qur'ani irin wannan, sai a bayar wanda muke tsoro irin na lanƙayan nan. Sai a ce da shi za ka rantse.
Ni na san wanda ya ƙi rantsuwan. Eh, ya ce a cewa a bashi Bible, cewa shi da Bible zai rantse. Na a ban sani ba, ban san ya halatta ko bai halatta ba, amma dai a taƙaice ni ina da ra'ayin a ji tsoro na wannan abin. Ƙur'ani ba kayan wasa ba ne, kuma abin da ake yi a ofisoshi wasa ne. Saboda haka a cire Alƙur'ani cikin rantsuwa irin waɗannan.
Ko kuma a yi aikin Qur'ani an sa.
Ba za a iya ba, yawanci ba za a iya ba shine, amma gaskiya ko dai a yi abin da aka yi rantsuwa da shi ɗin, ko kuma a cire Alƙur'ani cikin rantsuwan, a yi yanda aka saba lamarin duniya. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.